Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Fatima take cewa, "Mamu, zan kula insha Allahu. Ni ba wai ina ganin laifinsa ba ne, ni mai ya min da zan ga laifin shi. Me yaya bai min ba na inganta rayuwata da zan manta da hakan?" Zuwa yamma na fara jin ba daɗi a jikina, hakan ya sa na sha magani na kwanta. Ranar ban fito ba, ga fitinar Sultana da take yi min, ga ciwo, sannan kuma zuciyata ba daɗi lokacin. Washe gari da na tashi da zazzaɓi sosai, don tun cikin dare nake ɗan jin jikina sama-sama har ya kai na fara amai sosai. Ganin hakan ya sa mama zuwa faɗa wa kawu ban da lafiya. Ya ce, "Subhanallahi, me ke damunta? Ga mijinta ina ganin kamar baya gari tun shekaran jiya. Rabona da na gan shi gidan nan. Ko uwar shi na ji tana tambaya wai mun yi waya da shi bai shigo ba. Har shi har Aliyun tun ranar." Mamu ta ce, "Ina ganin kamar baya garin nan fa. Yaran fa suna ina su?" Kawu ya tambaya cikin ɗagowa yana kallon ta. Duk dai yadda yake, duk inda dai yake yana tare da su ai, tunda ka ji bai yi magana ba, bai kuma kawo su nan gidan ba. Yanzu bari in baki kuɗi ku je asibiti ta ga likita a san abin da yake damunta. Ya fi, ta ce dama ka bar kuɗin don ta ce akwai kuɗi a wurinta. Ya yi saurin faɗin, "A'a, karɓa dai ki kai ta, don nauyina ne yanzun kula da ita." Ina kwance na rufe har kaina sai na ji muryar mamu tana faɗin, "Ki tashi Murja ta raka ki asibiti ko mamanki Adiye. Dan ni ba zan kai ki ba, kada kuma ya zama wani abun magana a gidan nan. Yanzu suna ganin mun fita tare za a ɗauko wani zance a ɗora mana kuma." Ina faɗin ba sai na je ba, zan iya treating ɗin kaina ai. Ta ce, "A'a, ku dai je asibiti, zai fa a auna ki a san abin da ke damun ki." Muryar Mama Hadiya ne a falon mamu tana faɗin, "Ina take ne 'yar gidan gwaggon?" Mama ta amsa mata nan tana faɗin, "Ga mu nan a ɗakina." Ta shigo tana faɗin, "Fatima ba lafiya haka kuma?" Na yi ƙarfin halin tashi zaune ina faɗin, "Mama, jikin nawa ne ban jin daɗin shi yau. Tashi mu je asibiti," ta ce min. Dole na miƙe ba wani complain na shirya muka fita da motar ta muka fita tare da Murja. Hajiya Maryam ce ta gamu take faɗin, "Uwa da ‘yarta sai ina kuma haka da safe?" Asibiti, ta ba ta amsa. Na yi ƙarfin halin gaida ita da kwana, ta amsa min tana bi na da kallon ƙurilla. Mun je an yi min ɗan gwaje-gwaje, result ya nuna ciki ne da ni ɗan sati 5, ma'ana dai a nan gida na samu cikin kenan a zuwan mu. Ni ke faɗin abin da ya dace a ban, sauran na ce su bari zan rubuta in siyo idan na koma gida. Magani ne kawai ba a yi min allura ba, muka tsaya muka saya a hanya muka dawo gida. A lokacin har Hajiya Maryam ta je part ɗin Hajiya surukarta ta fesa mata fitar mu da Mama Hadiye. Suka ce ƙarya muke, ba asibiti za mu ba, wurin biye-biyen bokayenmu za mu tafi. Tunda yanzu ba mu ga zama ba ai sai abin da ya ture wa buzu naɗi kan ɗanta. Allah sarki, 11 da wani abu muka dawo gida, ita ce dai still ta ga dawowar mu. Ina tsaye ina amai a waje daidai shigowa gate ɗin gida. Wani sabon gulma ta ƙara gindayawa a cikinta lokacin bata samu zuwa ta fesa wa surukuwarta ba. Dan kawu ya kira ta part ɗin shi. Sai da na sha magani na kwanta, ko da Amma ta zo har na samu barci. Ya ɗan ɗauke ni lokacin, hakan ban san shigowarta ba. Ta dawo shiyyarta cikin ikon Allah sai gashi ya kira Amma, bayan sun gaisa ta yi mai yaya hanya, yake tambayar ta ko muna lafiya. Ya kira bai samu wayata ba. Ta ce yanzu daga wurinta nake, sun dawo asibiti ba ta da lafiya. Na je na samu barci ya ɗauke ta. Cikin wani irin murya ya ce da sauri, "Subhanallahi Amma, me ke damunta kuma har asibiti ta je?" Wallahi jiya uwar ta ce daren jiya ba su yi barci ta daɗi ba. Amma idan ta tashi, Amma idan ta tashi a yi mata waya ko ta kunna nata wayar, ya faɗa tare da ya mata sallama. Ya ɗan shiga tashin hankali don shi yana tunanin ko damuwa ne na saka a raina ya ja min ciwo. Dan ɗan maganin da na sha na sami yin barci sosai a lokacin, ban farka ba sai 3 na rana. Na ɗan ji daɗin jikin nawa lokacin, sai dai nauyin da ya min ke damuna irin na wanda ya kwanta ciwo. Lokaci ɗaya na ɗan yi fayau da ni, bayan na sallame sallah ne mamu ta shigo da kofin shayi. Yana tururi ta ajiye a gabana tana faɗin, "Ki daure ki sha wannan, ko hanjinki zai ɗan warware miki, ki samu ki ci wani abu mai nauyi anjima."
Mamu, ba kunu in sha? Shi nake son sha yanzu. Ta ce akwai dai kamu, sai a dama miki yanzu. Bar shi idan babu, na ce mata. Ina ƙoƙarin kaiwa kwance ƙasa a wurin da na yi sallah. Ta ce sanyin ƙasan ba zai miki yawa ba idan kin kwanta a nan? Na ce sanyin kuma nake so. Bata ban amsa ba ta juya ta fita daga ɗakin. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba sai ga kunun an dama min shi, na samu na ɗan kurɓa sama-sama na ajiye kwaf ɗin. Sai ga Amma ta shigo ɗakin tana faɗin, sannu ‘yar nan. Jikin ya ƙi haka kuma ina dai ba damuwa kika sa a ranki haka ba a ruwa. Babu mai raba ki da mijinki kin ji, muddin ina raye. Shi ma ja'irin tun da na faɗa mai baki da lafiya ya hana ni zaman lafiya a gidana. Ya bugo waya ya fi a ƙirga. Yau ya ce ki kunna wayarki ko ki karɓi wannan. Kawunki ya dawo ne mai magana ya mayar da ke ɗakinki. In ba so yake Sadauki ya tare mana a gidan nan ba. Maganar Mami ya katse, amma mama ta koma. Maganar Mamu ya katse, amma mama ta koma ina kuma? Ai gara dai kowa ya riƙe nasa kuma zai fi sauƙin wannan fitinar na Hajiya. Maimuna, ki fitar min a idona tun ranki bai ɓaci ba. Jin abin da Mamu ta ce ya sa na gane nufin da na ce cikin ƙarfin hali, amma ba zan koma gidan yaya ba, idan kuma kin matsa in koma gidanmu Bauchi, in kuma kin matsa in koma gidanmu Bauchi da zama. Shi kenan ku kashe ni ku huta, zai fi min sauƙin wannan baƙin cikin da kuke saka ni a gidan nan kan auren yaran nan. Ƙarar wayarta ne ya hana ni magana, ta miƙo min wayar na ɗauka da sallama. Zara, me yake damun ki ne haka? Amma ta faɗa min har asibiti kuka je yau. Mun fara magana sai Mamu ta miƙe ta bar ɗakin zuwa falo, kusan tare suka fita ita da Amma a lokaci ɗaya daga ɗakin. Ban jin daɗin jikina, na bashi amsa a sanyaye. Ya ce asibitin me suka ce? Na ce sun dai duba ni sun ban magani. Ko kin sa damuwa a ranki ne haka Zara? Da sauri na ce damuwa akan me kuma yaya? Kawai dai ciwo ne suka ce da ni. Na ba shi amsa. Kina amai ne? Na ce na yi daga dare zuwa safiya har lokacin da muka dawo gida. Sai lokacin na samu barci. Kin ci abinci? Na ce na dai sha koko yanzu da na tashi. Komai na ci baya zama a cikina sai kokon da na sha yanzu. Ban yi amai ba. Ya ce Zara. Na amsa. Anya ba ciki kika samu ba kuwa? Da sauri na ce ni ban da ciki. Da wa kuka je asibitin? Na ce Murja da Mama Hadiza. Ok, ina Maman Twins? Na ce yanzu ta fita falo ita da Amma. Ba ta wayar zan yi magana da ita. Da ƙyar na iya miƙewa na kai wa Mamu waya. Ta karɓa na dawo ɗakina na kwanta lamo. Ban ji yadda suka yi da Mamu ba. Washe gari ina barci ƙamshin turaren Yaya Umar ne ya karaɗe min hanci na, hakan ya sa na buɗe idona da sauri da suka yi nauyi saboda zafin ciwo a hankali. Har bedroom ɗin Mami yake, yana zaune saman side drawer ya tsira min ido yana taɓa wayar shi. Ganin na buɗe idanuna ina ɗan motsawa ya bar abin da yake da wayar shi ya dawo da kallon shi gare ni. Zara, ya jikin naki? Ya ce lokacin da ya ga ina kallon shi a cikin mamaki na zuba mai idanuna. Na ji sauƙi na ba shi amsa. Ina ƙoƙarin tashi zaune tare da faɗin ka dawo ne kuma yaya? Dole in dawo Zara, don hankalina bai kwanta ba yadda Amma ke faɗa min kina jin jiki jiya. Ai na ji sauƙi, na ba shi amsa. A daidai lokacin da na kai zaune ina mamaki kuma a raina shine yau har ƙuryar ɗakin mama haka zaune. Me yasa kika ɓoye min abin da ke damun ki? Ba dan na kira Gwaggo Hadiya ta faɗa min ba da ba za ki faɗa min ba. Ba za ki faɗa min gaskiya ba kenan ba ko me? Ai ba sai na faɗa ba, idan lokacin ka sani ya yi za ka sani. Dan ba a ɓoyen ciki ai. Dan me ba za ki faɗa min ba in sani? Na ce kawai dai ban son ka raba hankalinka gida biyu ne. Na bari sai idan Allah ya dawo da kai lafiya ma yi magana. Ajiyar zuciya na ji ya sauke tare da ɗan karkatowa inda nake yana ƙoƙarin taɓa jikina. Ya ji jikin da zafi har lokacin sosai. Ya ce ba zan bar ki ƙasar nan ba. Za mu koma London this week insha Allah mu yi rainon cikin nan a can. Hakan zai fi min kwanciyar hankali. Da sauri na ɗago kai na kalle shi na ce yaya, ka manta da kawu ya mayar da ni hannun mahaifiyata, yanzu ita ce ke da iko da ni? Ko ka manta da kawu ya ce kowa ya riƙe ɗan shi ne? Rubbish! Wannan wani maganar banza kike ƙoƙarin faɗa min haka. Wai su yi iyayensu a kanmu. Sun yi iyayensu a kanmu sun ɗaura mana aure a tsakaninmu, yanzu kuma ba su da hurumin raba mu. Don aure a hannuna yake ba a hannun wani ba. Idan na bi ka mun koma yaya, a wani matsayi zan zauna da kai alhalin mahaifiyarka ta fito gaban kowa na gidan nan ta yi iƙirarin ba ta sona ba ta ƙaunar zamanka da ni.
Kawai ni ina ganin mu haƙura da wannan aure. Ka bi zaɓin mahaifiyarka don a zauna lafiya. Kai da za a aura maka sabuwar amarya ka angwance kwanan nan kake batun barin ƙasa. Wani kallo yake min wanda na kasa fassara shi a lokacin. Na tsana ne ko na tsanar kalmar da nake furtawa a lokacin. Sai da ya tashi ya ce, "Fine, kin yi gaskiya Zara, ko da yake ban yi mamaki ba don yanzu kin faɗa hakan. Dama auren bai dame ki ba tun farko, na san da hakan. Sai dai ina son ki sani," ya ce daidai lokacin da ya ƙara rankwaɓowa saitin da nake yana faɗin, "Babu wani mahaluƙin da ya isa ya raba ni da ke a garin nan. Duk wani abun da za ku kimtsa, ku kimtsa shi da kyau. Ina jiran ku." Yana faɗin haka ya juya ya fita daga ɗakin. Sai da ya ɗan jima da fita mamu ta shigo tana faɗin, "Sai ga mijinki mun gani da safen nan kuma." Na ce rigima yake son jefa ni a ciki. Wai na shirya mu koma London ya ce. Haba dai, ina hakan zai yi shi ko? Na ce ai na faɗa masa ya manta a hannunki nake yanzu tunda kawu ya mayar maki da ni kamar yadda ya karɓe ni a hannunki. Ya bashi ni da farko. Ƙyale su da ni, duk wani abun da zaki ga na yi a gidan nan naki goyon baya ne kawai gare ni. Idan ita son ɗanta ya rufe mata ido har tana ganin kowa ba kowa ba ne sai yayanta, sai ‘ya'yanta, yanzu zan nuna mata ke ma ‘ya ce kamar kowa. Na ce ni yanzu mamu damuwa ta wannan cikin da na samu kuma shi ne zulumina. Tun jiya da aka faɗa min ban so ya san da zancen ba wallahi, sai gashi mama Adiye ta faɗa masa komai. Ai dole ya sani Sayyada, tunda nasa ne a ɓoye mashi cikin ai hakan bai yi ba, dole ne ya san da zancen cikin ai. Mamu, so ne na fitar da cikin, me amfanin in ta haihuwa da shi ina tara ɗiyan da ba a so har ana kiransu da yuyuyu a gaban kowa. Tana ƙoƙarin sheganta min yara. Kisa kike sanyi Sayyada? Ina wannan shawarar ya fito miki haka a bakinki kuma? Ko ta sheganta su tunda mahaifinsu yana son abin shi fiye da tsammani, ai zance ya ƙare. Shigowar Murja wurina ya sa mamu fita daga ɗakin. Murja ta zauna tana faɗin, ashe yaya ya dawo. Na ce yanzu na gan shi ni ma. Ta ce na gan shi ya fito ɗakin hajiyarsu rai a ɓace. Na san ta yi mai sababin da ta iya kan me yasa yake kula ki. Na ce ita ta sani, ni ba sa gabana yanzu. Abin da ya dame ni ya dame ni Murja. Tun da yaya ya fita ban ƙara ganin shi ba, sai dai yana bugo waya ya tambayi ya jikina sau uku a rana tare da tambaya ta idan ina son wani abu ya turo min da kuɗi na saya. Nakan ba shi amsa da bana son komai don akwai komai kuma mamu tana tsaye a kaina. Hakan bai hana in ji alert ɗin kuɗi ya shigo min ko a wayar mamu da na ce tana tsaye da ni a gida. Da ya zo ya faɗa wa iyayen shi zancen cikin da ke jikina, Hajiya ta ce ashe samun wurin nawa yayi yawa har ina zaune a gidan, har yaushe na haifi Sultan da zan ƙara samun ciki. Ya ce shi ke da yaran shi, ko da zan cika gidan da yara hakan bai dame shi ba a wurin shi. Hajiya ta ce ta ga a kaina yana son fara mata rashin kunya. Tana faɗa yana faɗa ya ce auren shi yake karewa, mutunci ba wani abu ba ne. Shi ne fitar da ya yi har Murja ta gan shi ranshi a ɓace. Ya samu kawu ya mai bayani yana son za mu koma tunda zuwan nan yana da matsala gare mu. Kawu ya ce Umar, na san abin da nake yi, ka sa min ido ka guduna. Ka bari Jummai ta aura ma auren da ta ce za ta yi ma mu gani tukun. Ya ɗago kai yana faɗin, Daddy, me kake nufi da hakan? Ban son kowace ce mama ke shirin aura min ba, ban da ra'ayin ƙara wata mace a gidana don ban rabu da Mary ba. Mata biyu sun ishe ni a rayuwata. Ko Mary ƙuruciya ne ya ci ni na aure ta lokacin. Yanzu haka aurenmu yana rawa a kan rikicin ‘yarmu da muke yi da ita kan aƙidarta da take son yarinyar ta bi. Kawu ya yi murmushi ya ce yanzu ka fara hango abin da nake hango maka har ya sa na ɗauki yarinyar nan Fatima na baka don ka samu yaran da za ka yi alfahari da su nan gaba. Ahalul kitab ba abin yarda ba ne gare mu. Annabi ya ce kada mu yarda da su domin su ɗin mayaudara ne a gare mu. Sai dai mahaifiyarka ta kasa gano hakan gata ne a gare ka ne maka. Ta ɗauki wani manufa na daban ta sa a ranta yana wahal da rayuwarta. ‘Yan uwanta kuma suna ƙara ingiza ta tana hauka. Babu mai ba ta shawarar ƙwarai a cikinsu. Ta kasa gane ba son ta suke da gaskiya ba, ƙyashi da hassadar ta suke yi. Daddy, ni zan koma, duk yadda ya kasance sai a kira ni don ba zan dawo garin nan da wuri ba. Zan duba duk yadda shawara ya kaya zan kira ka in faɗa maka. Ka ƙara haƙuri dai kawu.
Ya ce ya miƙe ya fita ran shi ba daɗi a lokacin tunda ya sa kai ya tafi yau kusan satin shi 6 kenan. Ba wanda ya ƙara jin ɗuriyar shi har yaran. Ban san me ya haɗa Hajiya da Mamu ba a falon kawu. Sai dai jin muryoyinsu muka yi suna musayar baki. Har Hajiya ke faɗin, ki har kina da bakin magana wacce tunda uwarta ta tafi ta bar ta cikin zanin goyo bata ƙara waiwayo ta ba har yau saboda mugun hali irin naku. Shi ne zan yarda a haɗa min zuri'a da ku ku ɓata min zuri'a nan gaba saboda son kai ko me? Ki riƙe ‘yarki, ko yanzu burina ya cika a kanki Maimuna. Dan ɗana ya sako miki ‘yarki, ga yara ga ciki, sai a nufi wani wanda ƙaddara ya faɗawa kuma. Ina zaune a ƙasa falon Amma ina sauraron maganarsu. Ina lumshe idanuwana a hankali. Tunanin da nake yi ne a lokacin ya sa na miƙe daga inda nake. Amma ta ce, ina kuma za ki? Na ce ina zuwa yanzu zan dawo Amma. Kada ki saka baki a cikin zancen su, ƙyale su su yi abinsu su gama. Na ɗan yi murmushi tare da faɗin ba wurin su zan tafi ba ne. Fat ɗin Mamu na nufa, na ɗauko wayata da ke caji na koma saman kujera. Ina duba namba, na ga lambar da nake nema yana nan a wayar.